Abun baƙin ciki, ɗan jam'iyyar APC ne zai fito ya ce ba za mu zaɓi wani a majalisar tarayya ba, kuma alhalin yana cikin jam'iyyar APC. Abin takaici, ɗan jam'iyyar mu ta APC shi zai ce ba za mu zaɓi wani a matsayin sanata ba, kuma alhalin yana cikin jam'iyyar nan ta APC. Wannan kaga babbar feluwa ne a cikin jam'iyyar nan tamu ta APC.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya.
To gaskiya duk duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda yake kyauta. Duk wanda ya ce maka zai yi ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
To muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa yadda ya ba da dama aka gabatar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da an yi hayaniya ko rigima ko makamantansu ba. Wannan babban sauƙi ne a tare ga al'umma. Kuma abin da yake da akwai, yau mun shiga zaɓe tun daga kan na lokacin da aka yi na zaɓen shugaban ƙasar Najeriya, wanda Allah ya tabbatar da Malam Ahmadu Tinubu a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, ya ci zaɓe babu hamayya da ƙuri'a mafi rinjaye. Muka yi godiya ga Allah, muka roƙi Allah Ubangiji ya sa haka ne fa alheri. Bayan nan muka zo aka yi zaɓen gwamna, muka fito mu 'ya'yan jam'iyyar APC da al'ummar jihar Kano, aka zaɓi mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, uban Yahaya numba 2, wanda muka so numba 2 ta yi ribas ta da'o namba 1, Allah bai yi ba. Wanda irin wa'annan abubuwa akwai matsaltsalu dama a cikin wannan jam'iyyar tamu ta APC, wanda tun a baya mun fito mun faɗa na cewa a gyara, sabida akwai shugabanni a cikin jam'iyyar nan namu na APC, kama daga kan jami'an gwamnati wanda appointment ne na under gwamna, wa'anda ba sa taimakon tsarin jam'iyya, ba sa taimakon 'yan jam'iyya, ba sa kawo walwala ga 'yan jam'iyya. Abin takaici, abin mamaki, abin baƙin ciki, ɗan cikin jam'iyyar APC ne za ka ji yana cewa ba za su zaɓi wani a majalisar dokokin jiha ba, kuma wannan ne yana cikin jam'iyya ta APC. Abun baƙin ciki, ɗan jam'iyyar APC ne zai fito ya ce ba za mu zaɓi wani a majalisar tarayya ba, kuma alhalin yana cikin jam'iyyar APC. Abin takaici, ɗan jam'iyyar mu ta APC shi zai ce ba za mu zaɓi wani a matsayin sanata ba, kuma alhalin yana cikin jam'iyyar nan ta APC. Wannan kaga babbar feluwa ne a cikin jam'iyyar nan tamu ta APC, wanda idan ka ɗauko jam'iyyun adawa kamar wancan jam'iyyar ta NNPP, ba wani ɗan jam'iyya ta NNPP wanda zai ce maka zai yi wane kuma zai ƙi zaɓi wane kuma yana cikin jam'iyyarsa. To kaga in dai ta haka ne ko kaga 'yan jam'iyyar NNPP ta nan sun fi mu haɗin kai. Yanzu gashi sun samu nasara. Mu da muke rigingimu, an zo a haɗa kawuna, rigima ta ƙungiyar APC Media Forum, rigima idan baka tare da wane, wane ne maka bakin ciki ka je ka amfana, in an ganka ofis ɗin wane da ka tafi a zo a ce ai wannan zagin ka yake a bayan idonka. Duk wannan matsala ne babba. To yau gashi kuma an zo ƙarshen tika-tika, gwamnatin ta waɗi. To ta waɗi ga shugabannin jam'iyya, kuma ta waɗi ga mu ƙananan 'yan jam'iyya wa'anda mu ba mu amfana kamar yadda manyan 'yan jam'iyya suka amfana ba. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Kadimin Islam wal Muslimin, billahi lazi la ilaha illa ya iya bakin kokarinsa don ganin cewa Dr. Nasiru Isu Gawuna uban Yahanin Babi ya zama zababben gwamnan jihar Kano. To amma duk ƙoƙarin da Ganduje yi, idan Allah bai amince bai yarda bai sahale Dr. Nasiru Isu Gawuna ya zama gwamna ba, babu yadda za a yi. Amma kaji ana wa'ansu suna ta zagin Ganduje, ana cewa Ganduje bai so dama Gawuna ya zama gwamna ba. Ta yaya za a yi Ganduje ka ɗauko ɗan takara ka osa ka ɗora sa, kana ganin ya cancanta zamto na'ibinka, kuma a ce wai har cikin zuciyarka wai baka son ya samu nasara? Wannan magana ce wanda babu ilimi, babu hankali, babu nutsuwa, babu tunani a tare da wannan.
Wai ca aka yi ba a ga yayi shige da fice kamar yadda shi Madugun Kwankwasiyya ya yi wa Abba Kabir Yusuf ba.
To ai shi madugun Kwankwasiya ba shi da aikin yi kamar yadda mai girma da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake da aikin yi. Gwamna ne, yana da abubuwa sosai, tension tension na kansa. Kuma local government by local government, ai akwai inda aka je da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wani gudunmuwa ne bai bayar a tsarin mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna ba? Ganduje ya so Gawuna ya zama gwamna, Allah bai so ba. Kuma yanzu an zo an ce za a shiga kotu. In Allah ya tabbatar Gawuna zai zama gwamna, duk da hakan zai zama. In Allah bai yi ba, haka yadda aka tabbatar da cewa Abba shine zababben gwamna, haka za a tafi, haka za a zo a haƙura. Amma mu kullum abin da muke so, mu Allah Ubangiji ya ba mu al'ummar jihar Kano shugaba jajirtacce wanda yake da kishin addini kuma yake so ya ƙara ma addinin Allah ƙaimi. Har ga Allah Gawuna mutumin arziki ne, har ga Allah Gawuna dattijan arziki ne.
Gawuna mutum ne mai haƙuri, mai mutunci, mai daraja, mai kamala, jajirtacce, gogagge, mai zuciya da babu munafunci. Wanda idan ka ɗauko Abba Gida Gida, ka ɗauko Dr. Nasiru Isu Gawuna, ka ɗora su a sikeli, darajarsu ba ɗaya ba. Ai kan a fuska ma ta bayyana cewa Gawuna mutumin arziki ne, to ina kuwa ga zuciya, ga iya magana, ga iya lafazi. To amma yana mai tabbatar ma da al'umma cewa Gawuna muna nan tare da shi, Ganduje muna nan tare da shi, kuma mu duk wanda ya ci mutuncin Ganduje mu za mu fito mu kare mutuncin Ganduje.
Yanzu wa kuke so ita gwamnatin tarayya ta ba mukami tsakanin shi gwamna Ganduje da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna?
Billahi allazi la ilaha illa duk muna so a ce gwamnatin Malam Ahmadu Tinubu ta ba ma Ganduje appointment, ta ba ma Gawuna appointment. Amma fa ni a ra'ayina in aka ce dole za a ɗauki ɗaya a aje ɗaya, gaskiya na fi ƙauna ɗauko mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a bashi appointment akan a bawa Gawuna, amma ba a ra'ayina.
Saboda me?
Saboda gaskiya ni duk wanda ne a cikin jam'iyyar APC na yi sa ne dan mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wanda na so ya zama gwamna a cikin jam'iyyar ta mu ta APC, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ne, bawan Allah, mutumin arziki wanda kullun kyauta, yayyafi taɓa kowa, in ka fito dole sai ya taɓa ka. Shi ne so ya zama gwamna, Allah bai yarda ba. Na so mai girma sanata Alhaji Barau I Jibrin Male ya zama gwamna, bawan Allah wanda ya taimaki yanki sai ya taimaki al'ummar Kano. Shi ma Allah bai yarda ba. Allah ya sa Gawuna shine ɗan takarar gwamna cikin jam'iyyar APC. Ganduje ya ce a zo a yi Gawuna. To mu ko da muke mu yan biyayya ne ga tsarin mu ta Ganduje, yan biyayya ne ga mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muke ganin to ai tunda uban namu ya ce mi Gawuna, to dole mu bi Gawuna. Dan haka duk mutumin arziki ai ba zai so ubansa ya ce ya abu kaza ya ce ba zai ba. To shi yasa muka bi Gawuna, kuma har ga Allah mun yi Gawuna, kuma mun taimaki Gawuna, kuma mun sa an zaɓi Gawuna. Don haka Gawuna yanzu ba shine gwamna ba, Ganduje shine gwamna nan da 'yan kwanaki kaɗan, kuma an shiga kotu. Idan Allah ya tabbatar da cewa Gawuna shine gwamna, to a kotun za a tabbatar da cewa Gawuna shine gwamna. Idan ko ba shi ba ne ba, to shi yadda aka tabbatar da Abba a yanzu shine zaɓaɓɓe excellency, to ina mai tabbatar da al'umma haka za a haƙura a ɗauki Abban nan.
Wasu 'yan jam'iyyar ku suna ta rigingeniya wajen komawa ita jam'iyyar NNPP. Shin kuma kuna shirin haɗa kayan ku ne ko kuna nan a APC ɗin bata kara ba?
To ai abin da yake da akwai, ka san akwai 'yan siyasa jari ujja, akwai 'yan siyasa kasuwar buƙata, akwai 'yan siyasa in babu nan akwai nan. Duk suna nan suna nan suna ta da'owa, suna nan suna ta da'owa, suna barin cikin jam'iyyar APC. Akwai wanda ya mun tambaya yake cewa wai ni ma wai zan iya koma Kwankwasiyan ne? Nake cewa to ai Kwankwasiya mu ne Kwankwasiya. Duk wanda ya shigo Kwankwasiya mu zai tarar. In fita kai daga Kwankwasiya mu za ka tarar. Da tun 2011 ko ma in ce maka 2010 da mu aka yi da'o da'o da ni da Honorable Yusuf Babangida Suleiman da'o da'o, wanda shine dan majalisar jiha na Gwale Local Government hawa na uku, da Muhammad Bashir Galadanci Husari, tsohon ɗan majalisar tarayya na ƙaramar kuma Gwale, duk da sunan gwagwarmayar da'o da'o. To kaga an ga mana Kwankwasiya? Ba a ga mana Kwankwasiya ba. In Allah ya za mu shiga Kwankwasiya nan, mu kullum muna faɗi Ubangiji Allah ka ba mu wanda zai taimake mu, kuma Allah ka ɗora mu a layin da idan muka bi layin nan za mu ji daɗi. Idan Allah ya sa Kwankwasiyar nan daɗi ce a wajen mu, Allah Ubangiji ka mai da mu Kwankwasiya. Idan ba daɗi ba ce ba, Allah ka ban ma tsari mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma na mai tabbatar maka kaga a Kwankwasiya ai akwai mutanen arziki masu mutunci masu daraja. Yau idan ka ɗauko Profesa Hajiya Binta Tijjani, baiwa Allah mutune arziki, kowa san mai girma Profesa Hajiya Binta Tijjani shahada'un Kwankwasiya ce. Ta riƙe kwamishiniyar mata lokacin gwamnatin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ta tallafi matan jihar Kano, ta taimaki marayu, kuma har yanzu burinta yaya za a yi a ci gaba da taimakon mata, a ci gaba da taimakon marayu. Har yanzu za a tsagin Kwankwasiyar nan, duk da na ji kishin kishin ɗin da mai yiwuwa iya bata kwamishinar mata ɗin ta jihar Kano, tunda ta yi an gani kuma an yaba. Yanzu irin su Profesa Hajiya Binta Tijjani aka ɗauko ta aka bata kwamishinar mata, ai ta cancanta, ba a samu failure a wannan matakin ba. To amma mu kullum abin da yake da akwai shi Abba Gida Gida mun san shi, domin mun yi Kwankwasiyan nan kamar yadda na faɗa. Ya yi kwamishinan ayyuka, kuma mun ga irin ƙoƙarin da ya yi a ma'aikatar ayyuka, mun ga irin jajirtarwar da yi a ma'aikatar ayyuka. Gadojin saman nan duk da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gadojin ƙasar nan, ai duk ta ƙarƙashin ma'aikatar Abba Gida Gida ne. Mu Abba Gida Gida ba ma adawa da shi, ba ma adawa da Kwankwasiya irin wai adawa ta irin rashin tunanin nan da rashin ilimi.
Muna adawa ne, mu muna tsagin gwamnati. Allah ya yi za mu zauna a cikin gwamnati, amma har yanzu Kwankwaso ni uba yake a wajena, Kwankwaso uba yake a wajena. Don haka in mun koma Kwankwasiya, na koma wajen tsohon ubana, kuma in ce yayan ubana a yanzu a siyasance. To don haka mu muna nan mun tsaya tsayin daka, muna cikin jam'iyyar APC, amma muna roƙon Ubangiji idan APC zaman da muka a ciki shine mafi alheri, Allah ka ci gaba da tabbatar da mu a cikin jam'iyyar APC. Idan ba ita ce mafi alheri ba, to dama Kwankwasiya ai ba za a yi wa ɗan gida gorin gidansu ba. Sai mu koma, me a ciki?